Masu kallo na, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Muleƙa Karkara, wanda tashar nan ta Arewa a Yau TV take kawo muku, tare da ni Fatima S. Doma, inda nake leƙawa lungu da saƙo na karkara domin kai musu ziyarar gani da ido mu ga irin abubuwan da ke aukuwa a wannan karkarar. A yau dai masu kallo na, kada ku shafa, na shigo ne garin Tofa, wato mazaɓar Ɗan Hassan a ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kanon Najeriya. Inda na zo na shiga lungu da saƙo na cikin garin, ko kuma in ce ku biyo ni kuma ku gane wa idanunku, kuma ku ji irin zantukan da za mu yi da shuwagabannin da ke cikin wannan garin, irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin romon demokaradiyya da suke samu a gwamnatance. Ku biyo ni mu gane wa idanunmu, mu ji irin ƙalubale ko kuma nasarori da za mu ji daga bakunan waɗannan. Sunana dai Fatima S. Doma, ina muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Yusuf Suleiman, dagacin Tofa, Kura Local Government.
Wannan gari na Tofa yana ƙarƙashin wace mazaɓa ce?
Yana ƙarƙashin mazaɓar Ɗan Hassan.
Tsawon kimanin shekaru nawa ka ɗauka a wannan matsayi?
Ni na ɗau wannan matsayi tun 1976, 1976, 10 da watan 6 nake dagacin Tofa.
Ya zamantakewar mutanen cikin garin Tofa yake?
Zamantakewar mutanen garin Tofa ana zaune lafiya, suna kuma zaune lafiya da junansu. Kowa yana yin iya bakin ƙoƙarinsa na neman abubuwan da za su rufa kansu asiri.
Me da me garin Tofa ya fi nomawa, me aka fi fitar da shi?
Eh to, garin Tofa yana noma masara, yana noma dawa, kuma sannan suna yin aikin lambu da rake da tattasai da albasa da masara. Duk suna yi da rani da shinkafa. Duk mutanen Tofa suna noma waɗannan.
To wannan gari mai ɗimbin albarka da ɗimbin tarihi, za mu so mu ji ɗan taƙaitaccen tarihin garin.
To, tarihin garin nan, malama, yana da tsauri a kaina.
Kaɗan.
Kaɗan. To, shi dai wannan tarihin gari, akwai waɗanda suka yi sarauta ta Tofa. Da asalin wannan gari ina garin Tofa ina Dawakin Kudu. Saboda haka a lokacin da Allah ya sa aka sami hakimi na Kura, to da ita ainihin akwai waɗansu garurrukan kamar zuwa su Bebeji, duk suna ƙarƙashin Kura ne. To samun Kuran shine sai aka yanke Tofa da Dukawa suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kura. Sannan ma gunduma-gunduma ne suke cikin yankin hakimin Kura.
Wani irin romon demokaradiyya kuke samu a cikin wannan gari na?
Eh to, romon demokaradiyya cikin wannan gari, to farko dai lokacin Malam Ibrahim Shekarau mun samu wannan kwaltar. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya hau mulki mun samu wannan kwaltar. To daga baya kuma an ɗan sami 'yan, akwai wata makarantar islamiyya da aka yi da 'yan waɗansu 'yan kwalabatoci haka da aka yi. To har a wannan dai lokacin na Malam Ibrahim, wannan wutar nan da kike ganin ta ta NEPA da ta zo ta wuce, Tofa bata same ta ba. An zo da fol ɗin nan an wuce garin Tofa, ta tafi Dukawa kun sha ma, amma ba a sa a Tofa ba. Saboda haka iya kuka iya wanda mutanenmu muka yi ta ƙorafi a kanta, Allah bai ciyar da mu mun samu ba. Haka kuma bayan wannan a ƙasar Kura kakkaf dama kusan mu biyu ne daga ni sai Ɓaure wanda ba mu da ɗakin shan magani. Domin Allah da ikonsa a wannan karawar ina nan ma ana yin aikinsa, ɗan majalisar jiha ya kawo mana asibitin dispensary, kuma nan take izo da rana izo ice a je a nuna gurin da za a yi. Aka tara mutane suka nuna gun da za a yi, kuma ina nan suna yin sa, an kusa kammala shi.
To banda wannan, ni ban ga abin da muka samu wanda yake za mu ce gashi hukuma ta yi mana, wanda ga ƙorafinmu da muke ta yi. Kin ga dai ga hanyar nan yanda take, ana ta kai kuka, ana ta kai kuka, ina.
To ranka ya daɗe, menene ƙalubale da wannan gari naka yake fuskanta a halin wannan lokaci?
Eh to, ƙalubale da yake fuskanta a wannan lokaci, na farko dai babu hanya. Na biyu, wannan 'yar wutar da ta zo ta shige ma ba mu da ita. Ko da yake wannan ruwan dare ne, gama gari ne rashin wuta. To amma kuma shi ainihin kansa garin tunda sabo ne, lokacin mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cin ruwa ya sami al'umma ta, ya zo ya sa aka auna guraren da ya taso mutane har 'yan gidaje ya gina musu wajen guda 50 wanda aka rarraba waɗanda ruwa ya cinye su. Kuma mun ji daɗi, kuma Allah ya saka mana da alheri. Saboda haka yanzu koke-kokenmu da muke shi ainihin wannan sabon gari yana da buƙatar diresin wanda ruwa zai rinƙa wucewa, tunda ruwa yana cinye mutane wata sa'in gidajensu suna rushewa. Dan na ga har amma gidajen da i gina na siminti ne dai, amma na je gidan wata sutura ran nan na ga waɗansu duk ginunnuwansu ya faɗi. Kuma cin ruwan ne, cinye su da ruwa ike yi, ba gun da zai fita, shine ya kawo haka. Saboda haka muna neman mai girma gwamnan Kano da shauran maƙarrabansa da su taimaka mana da dukkan abubuwan da ya kamata za a yi wa talaka wanda zai ji daɗi, a taimaka mana tunda muna lungu ne kuma muna nan a ƙarƙashin mazaɓar Ɗan Hassan. Idan zaɓe ya zo, talakawa na ba su da sanya akan duk wanda aka haska musu za su zaɓa, ba su da wannan ƙyamar wanda za su zaɓa, don suna ba da gudunmawa 100%. Ina kawo kokena ga mai girma gwamnan jihar Kano mai adalci da ya taimaka da a yi mana 'yan abubuwa na jin daɗi wanda talaka zai san yana jin daɗi, yana shan romon dimokuraɗiyya. Saboda haka hanyoyin nan, ga hanya, ga ba mu da wutar lantarki, ga ba mu garurrukanmu ba su da lambatu wanda ruwa in ya zo zai wuce. Duk waɗannan ba mu da su. Sannan kuma ainihin talakawanmu manoma ne 100%. Duk talakan da yake ƙasar Tofa da shauransu manoma ne, ba su san komai ba banda noma. Noma shine abin da suka sani, domin a wadata talaka da abubuwan da za su samu, taki ne, a'a tantance ta aikin, iri ne ingantacce. Duk muna da buƙatar a taimakawa talakawanmu domin mu ci gaba da noma yadda za a samu abinci mai albarka a wannan ƙasa tamu. Muna yin godiya ga mai girma gwamna da 'yan majalisa da ainihin ciyamomin da mu da kansilolinmu, duk muna yi musu godiya. Allah dai ya saka musu da alheri.
Kamar mu nan, abin da shafi ɓangaren gaba da ɗasa, magana ta gaskiya muna da matsalar titi. Titin namu ya lalace. Titin yanzu ɗasan gabaki ɗanta baka fi tafiya kilomita minti 10 ba, amma a yanzu sai ka shafe kusan rabin awa baka je ɗasan ba. Musamman asali in Allah ya kawo saɓani, ka ɗauki mara lafiya, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, kafin ka je asibiti ta jigata. Muna kira dan Allah zan muna kira da shugaban ƙaramar hukuma akai kukan mu gun gwamna domin a ƙarasa mana aikin hanyar nan. Kamar da muka sani a baya, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Kura ga Madobi Garun Malam, wanda Isa Kabiru, ya ɗauko aikin, da ya ɗauko aikin ya bar ɗan Hassan kenan, aikin su ya tsaya. Za ka muna fata dan Allah muna roƙo Ubangiji Allah ya sa a taimaka mana a ƙaraso da aikin nan har zuwa ƙarshen doka. Idan aka mana wannan, magana ta gaskiya, mu yana lungun an fitar da mu kunya, musamman lungun nan a wannan mazaɓa kuma a wannan jami'a tamu, gaskiya ba mu na wuce sai godiya, domin duk abin da ake yi mu tun 99 muke tare da mu Rabi'u Musa Kwankwaso, ba mu bashi ba, kuma ko a yanzu ko yau ko gobe duk ne je muna tare da shi. Na haka bacin wannan kuma, kamar da muka sani, gwamnatin mu mai albarka ce, tana kula da malamai makaranta. Magana ta gaskiya kuma malaman makaranta sun mana karanci, domin kamar makaranta ta garin Ɗanga a yanzu malaman makaranta ƙwaya biyu ne malaman makaranta, kuma ga yara da yawa. Haka muna ƙara kuka da a taimaka mana da kawo mana malamai. Haka ita ma kuma ta Tofa, Ta ba malaman sai karanci. Haka da a taimaka mana da wannan malamai, domin duk abin da ka sani sai da ilimi. Ilimin nan kuma yaro bai ɗauki ilimin dole sai da mai ko da kai mai ɗauka kaji, dole ba za ka yi wannan ba sai mai koya maka ya zo.
Kan matsalolin hanyar mu muke fama, ga ramuka a hanya. Gwamnati tana cewa ta yi mana hanya, kuma muna ganin ko da wane lokaci kullum ana cewa an zo an yi mana hanya. An fara hanya daga iya garinsu, sun yi 'yar kaɗan kilomita 2 sun daina hanya.
Do Allah muna kai kokenmu, do Allah do Annabi, shugabanninmu su zo su kula mana titin nan, a yi mana titin nan, a gyara mana titinmu. Mu ba muna buƙatar wuta ba ne, titin muka fi buƙata. A kullum muna fita da kaya kimanin na kusan miliyan 3 duk a kullum. Ana karɓar kimanin rabanu a gurin manomi, kimanin kusan a kullum a karɓi 500, ₦1,000 a kullum ta Allah, amma kuma titinmu gahi titinmu a lalace.
To madalla, duka duka aka ce laifin daɗi ƙarewa. Da fatan kun ji daɗin yadda na kasance da ku yau a cikin garin nan na Tofa ta cikin shirin nan na Muleka Karkara.